Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne sakamakon tambayoyi kuma da yawaita kawo mana wayoyi akan wannan matsalar. Wannan matsalar kuma ita ce ta mutum za ka ga ya sanya credit ko kuma ya sanya kati a cikin wayarsa, ma'ana a layinsa na MTN, amma kuma sai ya ga an kwashe masa kuɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. To mutane da dama sukan kawo mana wayoyinsu su ce ya sun sanya kuɗi yanzu yanzun nan a cikin layinsu na MTN, amma kuma gashi an kwashe masa kuɗin, ko sisi ba su gani ba a ciki. To haka tana faruwa ne sakamakon message message wani zubin da kamfanonin sadarwa suke yi wa mutane, su ko mutane ba tare da sun tsaya sun karanta sun fahimci me ake nufi ba, sai ka ga mutum ya danna OK ko kuma ya danna yes. To sakamakon haka sai ka ga ya shiga cikin wani tsari ko an sa shi cikin wani tsari wanda za a riƙa cirar masa kuɗi duk sati ne ko kuma kullum ko kuma duk wata. To sakamakon haka za ka ga mutum ya ci bashi har ya ci bashi sosai a cikin layinsa. To duk sa'ilin kuwa da ya sai kuɗi, ma'ana ya sa kati, lallai kuwa za su cire wannan kuɗaɗen nasu da suke bin sa tukuna. To don ganin yadda za ka cire kanka daga auto renewal na layin MTN, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
Allah ya so yarda, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka cire kanka daga dukkanin wani tsari da ka shiga ko aka shigar da kai ake ciran ma kuɗi ba gaira ba dalili a cikin layinka na MTN ba tare da ka sani ba. Domin sau da dama mutane za su sanya layi credit a wayarsu, bayan sun sanya credit a wayarsu sai su ga ba kuɗin, ma'ana kamfanin na MTN ya riga ya kwashe waɗannan kuɗaɗe gabaki ɗaya. Sakamakon haka sai ka ga mutum ya kawo mana wayarsa cewa don Allah yanzu yanzun nan ya sanya kuɗi a wayarsa, amma kuma ga shi kamfanin MTN ɗin sun riga sun kwashe masa kuɗaɗensa gabaki ɗaya, babu ko sisi. Da zarar ka karɓi wayar mutum ka duba, sai ka ga bashi ya ciyo. To wasu akan ciyo musu bashin ba tare da sun sani ba, wasu kuma su suke ciyo wa kansu ɗin ba tare da sun sani ba. Ta yadda za ka ciyo wa kanka bashi ba tare da ka sani ba shine ta hanyar saƙonni da kamfanonin sadarwa suke turo wa mutane iri daban-daban. Za ka ga saƙo an turo ma shi an rubuta yes or no, ko kuma ka ga an rubuta OK. Mutanenmu kuma ba sa tsayawa su karanta su fahimci me ake nufi da wannan message ɗin, kawai sai ka ga mutum ya danna ko ya taɓa OK ko kuma ya taɓa yes ɗin nan. To yana taɓa yes ɗin nan ko OK ɗin nan, to shi kenan fa ya shigar da kansa wani tsari wanda a wannan tsarin akan cirar wa mutum kuɗi duk sati ko kuma akan cirar wa mutum kuɗi duk wata ne ko kuma ma kullum kullum. To sakamakon haka kuɗaɗen suna taruwa da to da zarar ka sai credit ka sanya a cikin wayarka, sai ka ga kamfanin sun zare waɗannan kuɗaɗe, ma'ana sun cire su, sun cire su. Sai ka ji mutum ya ce ai kamfani suna ɗeban mai kuɗi ba gaira ba dalili. To babu wani kamfani da ke ɗebarwa na sadarwa da ke ɗebarwa mutum kuɗaɗe hakan nan ba gaira ba dalili, sai in ka ciyo musu bashi ba ka sani ba ko kuma ka sani ɗin. To sakamakon haka ya sa zan yi wannan bidiyon. To da farko idan kana so ka cire kanka daga wannan tsari na auto renewal, na kowanne irin tsari ma ka shiga, ka sani ko baka sani ba, to sai ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na dialing ko kuma phone call ɗinka, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To phone call ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka taɓa star, sai ka sa uku, sai ka sa ɗaya, biyu, sai ka sake sa star.
Sai ka sake sa ɗaya, sai ka sake sa star, sai ka sa ɗaya, biyu, sai ka sake taɓa hash. To kana sanya hash ɗin nan, sai ka danna kira, ma'ana ka yi sending zuwa kan layin nan naka na MTN. Sai ka yi sending kamar haka. Sai ka jira. To zai kawo mana zaɓuɓɓuka, ga su nan guda huɗu. To sai ka shiga cikin wannan zaɓi na ukun, ka taɓa wannan zaɓi na ukun, ga shi nan, shine cancel auto renewal. Sai ka sanya three. Kana sanya three ɗin, sai ka taɓa sending. To kana sanya sending, za ka ga sun ce "Service is a temporary unavailable", ma'ana wannan service ɗin yanzu ina unavailable dai a yanzu. To amma da zarar ka yi hakan, in sha Allahu rabbi, nan take za ka ga sun cire ka daga wannan auto renewal ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka cire kanka daga kowane irin auto renewal ka shiga ba tare da ka sani ba, ko ka sani kamfanin sadarwa na MTN suke cire ma kuɗi ba gaira ba dalili, ko kuma ta hanyar ka ciyo musu bashi ba ka sani ba. To in sha Allahu rabbi, matuƙar ka sanya wannan code ɗin *312*1*12 sai hash, sai ka danna kira. To kana danna kira, za su watso maka zaɓuka guda huɗu, sai ka taɓa zaɓi, sai ka shiga zaɓi na uku, sai ka taɓa sending. To kana taɓa sending, in sha Allahu rabbi, shi kenan za su fitar da kai daga wannan tsarin da ka shiga ba tare da ka sani ba, ma'ana wanda ka ciyo musu bashi ba tare da ka sani ba. In dai ka riga ka gama biyan su bashin, amma idan da shauran bashi ba ka gama biyan su ba, to ka tabbatar ko ka sake sanya kuɗi ɗin za su kwashe su har sai sun tabbatar wannan bashi da suke bin ka sun riga sun cire, ba sa bin ka ko sisi tukuna. Kanan ka ga sun bar ma ragowar kuɗin da ke account ɗinka, ma'ana da ke layinka na MTN ɗin. To wannan shine bidiyon dama da nake so zan yi mana. Don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk mai tambaya ko neman ƙarin bayani, to sai ya ajiye mana a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.